Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan lokaci. Har ila yau dai muna cikin littafin nan na Wutsiyar Raƙumi, wanda Bilin Abdul ta samu damar rubutawa. A madadin gidan Hausa Novel tare da ni Abdulrahim Mustapha, wanda ni ne zan jagoranci karanta muku wannan littafi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Yau aka yi masu Ummu Kulsum visiting, amma ko alamar Basirin ta bata gani ba. Sai baba ne ya zo mata shi da Inna Laraba. Ta yi farin ciki da ganin su tamkar yadda ta saba. Baba kasa haƙuri ya tambaye ta ina Basiru, dan ya saba duk zuwan da za su yi anan suke iske shi, ya riga su zuwa. Kan Umma a ƙasa ta ce baba bai zo ba. Baba ya yi murmushi idonsa a kanta. Kar ki damu Ummu Kulsum, za ta iya yiwa wani uzuri ne ya hana shi zuwa. Yaron yana da himma. Tun da aka kawo ki makarantar nan yake ɗawainiya da zuwa duba ki. Duk visiting. Duk da kuwa shi ma cikin hidimar nasa karatun yake. Kafin Ummu ta ce komi, Inna Laraba ta karɓe da faɗin, ai Basiru yaron kirki ne. Ga hankali. Ban yi zaton zai riƙe alƙawari irin haka ba. Musamman yadda na ga ya canza. Yanzu ya zama ɗan birni na sosai. Ga tsoron zantukan jama'ar Ɗilau akan alaƙarsa da Ummu. Kowa faɗi yake ya fi ƙarfinta yanzu. Dariya Ummu da Baba suka sanya saboda furucin Inna Laraba da ta ce ya zama ɗan birni. Furucinta na ƙarshe kuma ya saka zuciyoyinsu harbawa. Ita kanta Ummu maganar na damunta. Tana dannewa ne kawai don ta ga ba wani canji daga Basirin nata har yanzu. Bayan tafiyarsu duk sai Ummu Kulsum ta shiga damuwa. Dan dama a irin wannan lokacin idan sun tafi akan barta da Basiru ɗinta ne. Su kuku ta zama gaba ɗaya, daga ƙarshe ma sai ta komawar ta hostel. Zuciyarta dai na mata fatan Allah ya sa lafiya ta hana shi zuwa. Dan ita ta fi zargin koma baya jin daɗi ne. Soyayyar Suhaila ta yi bala'in ɗauke hankalin Basiru don ya fara mantawa ma da wata Ummu Kulsum. Gida ma ya ƙi zuwa, kowa suka yi da iyayensa sai ya ce karatu ne ya riƙe shi. Soyayya ce mai ƙarfin gaske a tsakaninsu yanzu. Abin ma sai ya baka matuƙar mamaki. Zuwa yanzu kam ta gama fahimtar shi ba ɗan kowa ba ne, amma hakan bai sa ta ji ta daina son shi ba. Don kyawun shi na ɗibar ta matuƙa, a ganinta don shi ne miji na nuna masa'a, don kuɗi ba matsalar ta ba ne. Za ta bi hanyar da za ta gina shi ya jiƙe kafin aurensu, yadda ƙawayen nata za su yi respecting ɗin shi 100%. Sai ma ta samu ƙwarin gwiwar buɗe bakin aljihu, ta shiga kashe masa kuɗi da masa bajinta tamkar hauka. Kai ka ce ita ce saurayin shi ne budurwar. Babu ɓata lokaci ta koya masa mota. Kaya na 'yan kwalisa kam kullum cikin sanya masa take. A kwana kaɗan ya kuma zama handsome na gaske. Kyawunsa da takamar girman kai ya kuma bayyana. Don Suhaila har bar masa motar ta take yi ta kwana a wajensa. Ko tambayar ta aka yi a gida ta san ƙarar za ta sharga. A karatunta sosai yake taimakonta. Duk da 100 level take. Shi kuma yana shekarar ƙarshe. Daɗin da Basiru ke samu ga Suhaila ya sa shi kuma mantawa da Ummu Kulsum. Gaba ɗaya balle alƙawarinsu ko soyayyarta. Idanunsa sun rufe, Suhaila kawai yake gani. Ko da yaushe suna manne da juna, sai dai idan ta tafi gida. Shi ma za ka same su suna chatin ko waya. Wannan ne ya sa har aka yi visiting ɗinsu Ummu Kulsum bai je ba. To shi gaba ɗaya ma ya manta da lamarinta. Sai bayan visiting ɗin ne innarsa da yake zaune a wajenta ta matsa masa ya je ganin gida. Don ita lamarin Basiru tsoro ya fara bata. Gaba ɗaya ya canza. Bakin abubuwa idan ta gan shi da su ta tambaye sa, sai ya ce saya yayi. Maƙwabta har sun fara danganta shi da homo saboda an ga ya zama babban yaro dare ɗaya. Hankalinta sai kuma tashi ita da mijinta don sun rasa sana'ar uban me yake yi da yake ma kansa hidimar kuɗi. Sai daga baya ne ta fuskanci me ke faruwa shi da Suhaila. Hakan ne sanya ta shiryawa ta yi ta zayyana wa iyayensa game da halin da yake ciki. Hankalinsa ya tashi akan Suhaila za ta lalata musu yaro. Hakan ne ya sanya su cewa ta turo shi gida. Shegiya nera, in ji Ibro. Ummu Kulsum kan bata san abin da ke faruwa ba. Tana nan makale da san Basiru ɗinta. Burinta ta gama jarabawa da ke gabanta ta SSCE, ta koma gida su yi auren su. Kowane takaici ya ishe ta da ta tuno shi sai ta zuciyarta ta yi sanyi. Farin ciki ya ziyarce ta. Babbar damuwarta ta san cewa ba za su sake komawa hutu gida ba, sai sun kammala gaba ɗaya. Fatanta Allah ya sa ya ziyarce ta domin ta tabbatar da cewa lafiyarsa ƙalau ita dai kam. Wannan damuwar da ta nemi saka ma kanta sai ta zo ta ɓata karatunta. Sai da ƙawarta Hafiza Isa ta zaunar da ita ta yi mata nasiha da nuna mata muhimmancin wannan lokaci da suke ciki. Bai kamata su yi wasa da damar su ba akan abin da zaune yake yana jiran su. Ita ko jarabawarta takaitaccen lokaci ne. Wannan bayani ya saka zuciyar Ummu saisaita. Ta natsu waje ɗaya domin fuskantar jarabawar da ke gabansu tare da fatan nasara. Don ta san maganar Hafiza gaskiya ce. Auren Basiru na can na jiranta. Wannan kuwa lokaci ne kaɗan za a yi a gama, kuma ya wuce kenan.
Lokacin da Basiru ya je gida, jama'a da yawa sun sha mamaki canzawar da ya kuma yi. Gashi yanzu ya kuma ɗaura ma kansa wani girman kai, ba kowa yake kulawa ba. Gashi ya zo da dalleliyar motar Suhaila da ta bashi aro. Hakan ne ya sa magana ke ta yawo a gari Basiru ya yi kuɗi, yana ƙyamar 'yan garin. Ran iyayensa a ɓace suka shiga yi masa faɗa akan rayuwar da ya ɗaura kansa a yanzu. Ba mai ɓullewa ba ce. Ina shi ina ɗiyan birni masu kuɗi, ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Shi da ma ga matarsa nan na jiransa. A razane ya ɗago idanu yana kallon mahaifan nasa. Baba, matata kuma? Yaushe aka yi min aure ban sani ba? Harara mahaifiyarsa ta danƙara masa tare da yi masa daƙuwa. Basiru, ka ci gidanku don ƙaniyarka. Ko ba ɗaura maka aure da Ummu Kulsum ba, ai ka san akwai maganarka da ita a ƙasa ko? Tabɗe jam, shi fa sai ma yanzu da suka ambaci sunan Ummu ya tuna da ita ma. Ya gaji da jan maganar da faɗan da iyayensa suke masa, don haka ya ɗan murmusa yana miƙewa. To ai in dai maganar Ummu Kulsum ce, ku bar wahalar da kanku inna. Tana nan kau, ba dai kun ajiye magana da iyayenta ba. To ina kuma za ka? Baba, zan zagaya bayi ne mana. Tun da Basiru ya bar wajen sai inda ta riƙe baki da salallami. Baban Talatu, anya ko yarinyar nan ta bar yaron nan haka nan? To me za ta yi masa? Shashanci ne kawai nasa da ƙuruciya. Kana ɗan ƙauye irin ɗilau? Talaka fitik, ina kai ina 'yar masu kuɗi 'yar birni. Wannan yana ɗaya daga abin da ke tsoratar da irinmu 'yan ƙauye, barin yara su yi karatu. Da sun je can idonsu ya buɗe sai su kwashi duniya da faɗi. Duk da dai ba kowa ke koyo banzan halin nan ba na mutanen birni. Amma na san maganin sa ai. Kwanan nan zan je mu tsaida magana da Malam Buhari. Ba zan yarda ya maida ni ƙaramin mutum ba. A wallahi ina bayan ka baban Talatu. Gara dai kam a tsaida magana tunda dai gashi har ita da shi sun kusa kammala karatun ma. Ai halaccin da waɗannan mutane suka yi mana bai ci a ce an yi musu wannan sakayyar ba. To Allah dai ya kyauta. Ni bara na je nan gonar bakin tafki na ida kai takin nan. Garin nan gab yake da saukar ruwan damuna. Yanayi yana ta ƙara canzawa. To sai ka dawo, garin kam ai yana ta harama. Basiru duk yana jin su, babu abin da yake ayyanawa a ransa. Sai ta yaya zai yakice wannan banzan auren ya huta. Ina da zankaɗeɗiyar yarinya irin Suhaila, ga kuɗi ga kyawu, zan yarda a ƙaƙaba min wata baƙauya wanda iya sakandare ne da ita, shi ma da ƙyar ta harhaɗa. Shi fa sai ma yanzu ya fahimci ba son Ummu Kulsum yake yi ba. Tausayinta ne kawai yake yi dama tun can. Rashin wayewar kai ne da sanin menene soyayya ya hana shi fahimta. Amma yanzu kar yake kallon komai. Digiri fa zai haɗa abin da kaf ƙauyen Ɗilau wani bai taɓa yi ba sai shi. Ai dole ne ya kuma ja kansa girma a ƙauyen nan, jama'ar ciki su ƙara fahimtar wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Su Ummu Kulsum suna gab da gama jarabawa. Aka kai kuɗin aurenta daga gidan su Basiru ba tare da shi ya san da hakan ba. Sosai Malam Buhari ya ji matuƙar daɗi da farin ciki, yayin da zuciyar matansa kamar ta yi bindiga don baƙin ciki. Ko da wasa ba sa fatan Basiru ya auri Ummu Kulsum, babban burin su ma ta dawo da ciki. Ko da Malam Buhari ya fuskanci hassada ƙarara a fuskokinsu, bai ce komai ba sai girgiza kai da nema masa shari'a. Bai san me Ummu Kulsum ta tsare musu ba a gidan da a kullum ba sa ƙaunar ci gabanta. Sai ka ce wata sa'ar su ko kishiyarsu. Ba wai ranar aurenta Basiru aka tsaida ba. Sun dai kawo kuɗin gaisuwa domin su tabbatar da har yanzu ba suna nan. Sun ajiye magana bayan dawowar Ubu da kammala karatun Basiru. Nan da wata 5 sai a tsaida ranar auren kai tsaye. Shi dai Basiru da bai san hidimar da ake ciki ba, kwanansa 2 ya tattara ya koma saboda za su fara exam shi ma. Rayuwa ta ci gaba turawa cikin aminci. Soyayyarsa da Suhaila tana ta ƙara ƙarfi. A hankali har sunansa da hotunansa sun baje gidansu Suhaila. Sai dai ta ɓoye musu shi ɗin ba ɗan kowa ba ne ba. Ko da yayarta ma ta ga hotonsa sai ta rikice da koɗa shi tana tambayar Suhaila, ɗan wane ne wannan a ƙasar nan? Dariya kawai Suhaila ta yi, tana faɗin, madam ke dai ki ga hoto kawai, ba ruwanki da ko ɗan wane ne. Idan 'yar bayan katanga kike shirin yi min fa. Dariya Amara ta yi tana dukan kafaɗarta. Suhaila da faɗin rai, banza kawai, ɓarauniyar saurayi kika maida ni dama ashe. Kwashewa suka yi da dariya har mamar tasu da ke gefe tana sauraron su. Suhaila ta ce, to ai duniyar ce yanzu sai da tsaro. Komai kaga farkon shi to yana da ƙarshe. A yau ne su Ummu su kammala jarabawarsu. Kowannen suka gani yana cikin farin ciki da gamawarsu da baƙin cikin rabuwa da juna. Suna ta musayar lambobi da adireshi. Ita dai Ummu lambar wayar baba ta badawa, sannan kan ta tsaye take bada adires ɗin garinsu. A ganin ta menene abin ɓoyewa? Tushenta shine abin alfaharinta. Ko da kuwa gidansu ne kawai a ƙwargwamin daji. Shi yasa take mamakin wasu ɗaliban da kan zauna su yi ta sharara ƙarya. Gidansu kaza, gidansu kaza. To ran da Allah ya kaddara zuwan wani kuma ya ga ba haka ba ne sai ka ji kunya kenan. Haka dai suka ta sallama da juna har lokacin zuwan baba da ya zo ɗaukar ta. Ta ƙara sabon kwana ga waɗanda ba su tafi ba. Suka kamo hanyar gida tana ta kuka, baba na lallashinta.
Bayan sun iso gida ta ɗan samu tarbar arziki darajar suna tare da baba. Ko kaɗan yanzu lamarinsu ba a damanta, a ganinta ma sun cancanci uzuri. Tana samu ta ci abinci ta yi wanka sai ta fice daga gidan domin zuwa gidan kakanninta. Gwaggo Hinde ta ji daɗin ganin Ummu, sai godiya take ma Allah tana ƙari. Allah na gode maka da wannan boko na Ummu ya ƙare. Ke ma ki zo ki aurenki mu huta da surutan jama'ar garin nan. Gashi nan su Azima har da yaran su biyu. Ramatu da Altina ma cikin na uku ne da su. Murmushi Ummu da ke cin gyaɗar Gwaggo Hinde ke saidawa ta yi. Sannan ta ce, "O ni Gwaggo, irin wannan murna haka? To ai ko na yi auren, na san Basiru ba zai bari na ci gaba da bokon ba. Dan ne insha Allahu sai na zama lauya." Ga lala Gwaggo Hinde ta da baki har zanen tana neman kwancewa. Ta tattaro abin da ta ɗaure, tana ajiye kwanon shan ruwan hannunta da za ta dama ma Ummu fura. Ke kuwa Ummu an yi lalatacciyar yarinya. Yoban da shigantaka me kuma abin burgewa a bokon? Ina ma laifin abin da kika samu? Kaf garin nan fa daga ke sai 'ya'yan mai gari kuka kammala wannan bokon. Ke da Allah can ki mai da hankalinki ga gidan nan. An fara gina miki faƙon amare. O ni ku ji Gwaggo. To wa ya gaya miki shi karatu ana gama shi? Ilimi ai kogi ne. Sannan baki ji an ce da mai neman arziki da mai neman ilimi ba sa ƙoshi ba? Kuma dan na yi aure sai aka ce ba zan nemi ilimin addini da na zamani ba? Haka za mu ta zama babu wani ci gaba a garinmu? Na san Basiru zai yi farin ciki da buri na shi ma. Baki Gwaggo Hinde ta taɓe tare da faɗin, ke kika ga zaki iya ke da Basiru. Shi ma gashi nan ana ta magana a gari yayi kuɗi yana ta wulaƙanta mutane. Wannan karan fa da ya zo a mota ya zo kuma dalleliya ma kuwa. Mota kuma Gwaggo, shi da ke karatu ina kuma ya samu mota? Ina zan sani ni kuwa? Wasu mutanen ma marasa tawakkali har sun fara cewa yankan kai yake yi. Babu shiri Ummu ta kwashe da dariya. Haka ta shiga dariya ba ƙaƙƙautawa. Sai da Gwaggo ta ɗauki wani abu ta dake ta da shi, sannan ta tsagaita da ƙyar. Kai Gwaggo, wallahi dole ne a dinga kiran mu da gidadawa, mu 'yan ƙauye. Shikenan kuma da mutum ya yi arziki sai a ce yankan kai yake yi? To wai kowa ma ya ce muku ana yankan kai ɗin da gaske ne? To Umma, ai kar ki ga laifinmu. Me muka sani da duniya take ciki? Duk wani abu da zamani ya zo da shi mutumin ƙauye sai ya je birni yake sani. Idan an tashi zaɓen shugabanni da mutanen ƙauye ake yi. Amma da sun ɗare madafun iko, sai ki ga ba za su kuma tunawa ba akwai masu sauran numfashi a wannan jejin ba. Duba ki gani fa, wutar lantarki ta gagari ƙauyen nan. Masu wayoyin hannu kullum suna hanyar kudan kai caji. Sai ma kwanan nan ne aka ce Balarabe jikan ta sallah ya siyo injin wuta janareto ya fara cajin da shi. Yo in ba sana'a kake yi ba kullum ina za ka ɗauki Murtala guda ka miƙa wai kawai don a yi maka caji? Cikin sanyin murya da takaici Ummu ta ce, Gwaggo ai duk irin waɗannan abubuwan muke dubawa. Mu dage mu yi karatun. Girman ƙauyen nan bai dace a ce irin waɗannan abubuwan ci gaban ba, ba mu da shi. Babu wuta, babu hanya mai kyau. Idan ka hawo mashin za ka shigo garin nan ko za ka fita, hanjin cikinka tamkar za su zazzago don gwazazzabai. Ga talauci ya addabe mu. 'Yar makarantar nan ta gaba da firamare an gaza yi mana. Kullum sai mun je cikin kudan. Wallahi da a ce za a yi sakandare a garin nan iyaye da yawa za su samu kwanciyar hankalin saka 'ya'yansu su yi karatu. Mu fa yadda ma kika san ba a ƙasar nan muke ba. Kuma mafi yawan ƙauyoyin Najeriya suna fuskantar waɗannan matsalolin. Shi yasa wani lokacin ban cika ganin laifin shugabanni ba, saboda wasansu duk sun fito daga ƙauyuka ne. Sun tashi babu mai taimaka musu a baya. Shi yasa da sun samu madafan iko, su ma sai su fara tsula tsiya. Da riƙo da kalmar nan ta Malam Bahaushe, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Gwaggo mu kanmu talakawa mun kasa gyara jiyanmu. Ta ya kuma muke tunanin shugabanni za su gyara mana yau ɗinmu? Ƙananan yara irin mu masu tasowa, mu amfani da gobenmu, jibi kuma ta zama ta ƙannenmu. Kowa ya zo burinsa ya yi ɓarnar da ta fi ta ɗan uwansa. Wallahi haka ne Umma, shi yasa wata ran kike burge ni akwai zancen hankali. Idan kin so. Dariya Ummu ta yi, tana kwance a kan gadon Gwaggo Hinde. To ni dai bara na miƙe a gadon 'yan gayanki Gwaggo, kar ki tada ni sai dare, dan ni yau ma a nan zan kwana. To ki huta lafiya, Gwaggo Hinde ta faɗa. Dan ta kula Ummu na fashin sallah ne. Bayan Ummu ta sha baccinta ne ta tashi, Gwaggo ke mata bayani game da kawo kuɗin gaisuwar aurenta da aka yi daga gidan su Basiru. An ce sai sun kammala karatu za a tsaye da magana. To gashi yanzu Allah ya kawo lokacin. Ta san kuwa za a tara maganar kenan. Sosai Ummu Kulsum ta ji daɗi. Amma sai ta danne bata nuna a gaban Gwaggo ba. Sai ma rufe fuska da ta ta faman yi na jan kunya. Sai da Gwaggo ta fita tsakar gida ta ta jin daɗinta da godiya ga Allah. Ita ma ta kusa mallakar masoyinta cikar burinta a matsayin miji. Tunda Ummu Kulsum ta dawo bata samu zaman yini ɗaya ba a gidansu na babban gida ba. Kullum cikin yawon gaida 'yan uwa da abokan arziki take da yayyanta da 'yan uwa na ma'auri.
Har ma da dangin mahaifiyarta da ke garin. Yau dai gidan Murja ta je. Suna tsakar gida ita da surukarta suna ɓarar gyaɗa. Ummu ta yi sallama. Idanu Murja ta gwalalo na mamaki. Kafin ta miƙe cike da zumuɗi, tana faɗin, "A'a, a'a, lale marhaban da manya-manya, maganin ƙanana-ƙanana. Maraba marhaban lale." Murmushi Ummu Kulsum ta yi tana mai jin takaici a ranta. Murja duk ta canza, ta fara komawa tsohuwar ƙarfi da yaji. Shekara 3 kacal da aure. Wai a haka ma ita tana jin daɗi. Saboda ita mijinta yana zuwa neman kuɗi Legas, kuma yana iyakar ƙoƙarinsa wajen yi mata abubuwa, don ba shi da wani nauyi da yawa a kansa. Babansa ya rasu, mamarsa ce kaɗai a gidan, sai Murja da yaranta biyu, sai kuma ƙannensa mata guda biyu. Su ma duk sun yi aure abinsu. Ummu Kulsum ta ƙarasa wajen Lamande, surukar Murja, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Da far'a Lamande ta ansa tare da yi mata bangajiyar kammala karatu. Ummu Kulsum ta ce alhamdulillahi tana miƙewa. Kamar idan Lamande zai faɗo haka ta bayan Ummu da kallo. Tana ganin sun shige lungun Murja da ke a katange, sai ta riƙe haɓa tana oni Lami. Yarinya ta zama uwar mata a gida babu aure. Kana da irin wannan a gabanka ai ko bacci mai daɗi baka yin sa. Su dai su Ummu ba su san tana yi ba. Suna can hira ta ɓarke a tsakaninsu. Bayan Murja ta ɗebo ma Ummu ruwan tulu mai sanyi tare da ɗaukar ƙalle-ƙalau ɗinta na sayarwa da take yi ta ajiye a gaban Ummu wai ta sha iya shanta. Dariya Ummu ta yi tana ajiye kofin silba da ta sha ruwa. Wato ta wajena kina nan da hali baki sauya ba ko? Yo mana wannan abincin tuwo, ai yau a hanyar bayi zan kwana. Wai ina yaran nawa ne? Shi wannan ɗan, ɗanta na fari, ba ta faɗan sunansa sai dai ta ce wannan ɗan. Yana gidan inda suka rime, da yaranta suka zo ɗazu ya bi su. Ahmadu kuwa yanzun nan sullance suka tafi da shi gidanmu. Oke ƙwarai na game da su, kuma na ga Rayya da goyo, amma da yake hijab ta saka, na mazata ko ɗan Hadiza ne. A'a, Ahmadu ne. Kuɗin ƙalle-ƙalle da suka yi man talla suka kawo. Yanzu me kike so na dafa miki? Kin san ku 'yan gayu ne, ba komai za a baku ba. Harara Ummu ta yi tana faɗin, a'a 'yan mayu ba 'yan gayu ba. Ni kin san ko me kika bani ci zan yi wallahi. To shikenan, bara a fara soya miki awarar gidan Taninan Haruna. Dan awararta akwai daɗi. Dama yau fate muka tashi da niyyar yi na tsaki. Amma tun da kin zo bara a dafa shinkafa. A'a wallahi ku yi fatanku, ni na ma fi son shi. To ko dai mun samu na uku ne? Hararar Ummu Murja ta yi tana shafa cikinta. Na ukun lafiya Umma? Duka watan Ahmadu nawa? Da na bana ai. Wallahi bani da komai, kawai dai sha'awa ce. Jiya da na je gidan sunan Safare, aka wawashe fatan duk ba mu samu ba. Ni kuma na saka abin a raina. Shi yasa na ce yau sai mun yi. Inna kuma ta ce ita ma tana so. Allah sarki, haihuwa ta nawa Safare ta yi kuwa? Ta huɗu ce, kin san ɗanta na biyu komawa ya yi. Yanzu uku ne a raye. Wayyo, Allah ya amfana waɗannan ɗin. To amin, bara na leƙa nan maƙwabta, na ga ko Adina nan ta sau a warar. Yini guda yau Ummu a gidan Murja ta yi sa. Suka sha hirarsu ta zumunci ga fate mai daɗi da ta yi musu. Sai bayan isha'i Ummu ta baro gidan. Ta zo ta sha masifa wajen Baba Yalwa. Wai ta tafi yawo ba za ta zo ta taya ta aikin tuwo ba. Bayan ta san ba ta jin daɗi yau. Da Atini ta tashi. Ita dai Ummu haƙuri ta bata ta shigewar ta ɗaki. Baba ma yana zaune yana saƙar tabarma, uffan bai ce ba. Ummu Kulsum ta ci gaba da zaman jiran dawowar Basiru yayin da ake ta yi mata surutan girman da ta yi. Abin na damunta da bata haushi. Yasa Goggo Hinde kullum cikin nema mata maganin baki take. Shi kansa baba abin na damunsa. Don haka ya samu mahaifin Basiru akan su tsaye da magana. Aka saka rana ko don surutan mutane. Baban Basiru bai musa ba. Suka kuma kawo kuɗin sallama aka tsaye da biki wata 8. Amma idan komai ya kimtsu kafin wata 8 ɗin ma za a yi. A huta kawai. Yanzu dai dawowar Basiru ake jira. Hankalin Ummu Kulsum da duk wani mai ƙaunarta ya kwanta saboda saka ranan nan. Baba ma ya fara shirin tattarawa zai koma Kaduna wajen sana'arsa. Ummu tana nake akan za ta bisa ta je ta gaida innarsu kanwar baba da ke Kaduna tana aure. Bai Musa ba ya ce ta shirya, ita ma ta huta da surutan mutane. Wannan tafiya ta saka su Baba Yalwa takaici. Har suka kasa jurewa sai da suka yi tsegumi. Ba su samu ansa ba wajen baba, ya ɗauke ‘yarsa suka yi Kaduna abinsu. Kasancewar ba su yi fitar wuri ba, sai gab da mangariba suka isa cikin garin Kaduna. Ko da mota ta ajiye su a kawo, sai suka hau napep zuwa Tudun Wada, unguwarsu Inna Harira kanwar baba. Ita dai Ummu babu abin da take yi sai kallon hanya, don wannan shine zuwanta na uku da wayonta dai. Gida ne madaidaici mai jan murfi, baba ya tsaya, ya tura ƙofar suka shiga. A soro ya tsaya ya ce Ummu ta shiga sannan. Da sallama Ummu ta shiga gidan. Budurwar da ke tsakar gida tana kwashe shanya, ta amsa mata. Duhun mangariba ya rufa, gashi babu wuta, shi yasa bata fahimci ko wace ce ba. Ta ce wace ce dan Allah?
Murmushi Ummu ta yi don ta fahimci Aziza ce, ɗiyar Inna Harira. Duk da dai ta ɗan jima bata ganta ba, tun bikin sa Azima. Cikin tsokana Ummu ta ce ‘'yar yanka kai ce. Maganar sai ta ba ma Aziza dariya. Don haka ta saka kayan da ta fara kwashewa a igiyar tare da takowa inda Ummu take a hanyar shigowa. Wani irin ihun murna Aziza ta saka tana faɗan kan bala'i Ummu Kulsum. Tab, wallahi da ba dan fuskar ki ta canza ba da ba zan gane ki ba. Sannu da zuwa, ke da wa? Ni da baba ne, Ummu ta faɗa tana nuna zaure da hannu. Inna Harira da ta ƙidar da sallah ta leƙo tana yi ma Aziza faɗa. Wai Aziza, kanki lafiya kuwa? Da magaribar Allah ki rinka kira mana bala'i a cikin gida? Ke da wace Ummu Kulsum ɗin ne? Ya haƙuri mama, wallahi daɗi ne yasa na faɗa ban shirya ba. Ummu Kulsum fa ta ɗilau har da Baba Buhari. Da sauri Inna Harira ta fito daga ɗaki tana gyara ɗaurin zani. Da gaske ɗiyata ce yau a gidan nan? Ina yayan shi ma? Ai ko dai ita ce wallahi mama. Ummu dai dariya take ta musu yayin da shi ma baba yayi sallama ya shigo. Murna sosai ta kuma kaurewa dan Inna Harira ta ji daɗin zuwan Ummu. Dama kullum cikin yi bawa tsogumi take akan rashin barin yaransa zuwa wajenta sosai. Mazan sun fi zuwa. Alwala baba yayi ya tafi masallaci. Ummu ma haka ta yi tata a gida. Sai da suka natsu bayan baba ya dawo da Malam Ɗanjuma baban Aziza. Sannan aka samu natsuwar zaman gaisawa da taɗin zumunci. Ummu dai ba ta iya saka baki sai an sako ta. Sai ma Aziza da ke zungurinta idan ta je ta yi shiru. Bangaren Basiru kam alhamdulillahi shi ma ya gama jarabawarsa. A yanzu haka satinsa ɗaya kenan, amma ya ƙi tafiya ɗilau. Wai sai ya yi bautar ƙasa NYSC ɗinsa sannan ya huta gaba ɗaya kenan. Innarsa bata ja maganar ba, ta shirya ta je ɗilau. Ta sanar musu yadda suka yi da Basiru. Ko mahaifinsa ya shirya da kanta ya bi ta Zaria. Sai da yi ma Basiru tsiya ta fitar hankali sannan ya shirya suka komo gida ɗilau da baba. Babban bakin cikinsa ma bai yi sallama da Suhailat ba sai ta waya. Mamaki tun da Basiru ya dawo ɗilau yana ne a gida baya fita, balle kuma ya tunanin zai nemi hanyar gidansu Ummu ya je ganin ta. Hakan da iyayensa suka gani yasa suka zaunar da shi suka yi masa bayani game da aurensa da Ummu Kulsum da har an tsaye da rana. Baba, an tsaye da rana fa, me yasa ba a bari na dawo an ji ta baki na ba? Wallahi zan ci gaba da karatuna ne ni na masters. Kai ka san wani master Basiru. Aure dai mu mun ajiye rana kuma babu fashi. Tun watan jiya ma an fara ginin gidanka a faƙon amare. Inda ban gane ba, ni aka fara magini a garin nan? To na ƙasa ko na siminti? Wani shege ka bawa kuɗin siyan siminti da za a yi maka wani ginin bulo da bulo? Basiru wallahi kar ka kai na bango fa. Bar ganin muna lallaɓa ka. Kai ba za ka dawo cikin hankalinka ba ne wai shin? Wani irin ruɗin duniya da gangan sheɗan ne ke bugawa a kanka? Banda rashin hankali ma ina kai ina wata yarinya 'yar birni kuma 'yar masu kuɗi. Kai kana ganin iyayenta ma za su baka ne? Allah baba za su bani. Naga idan na auri Suhailat kuma fa za ku ji daɗin nan. Dan ɗauke kuma zan yi in maida ku binni. Dan larufa wa mutane baki shashasha kawai wanda bai san ciwon kansa ba. Shiru Basiru yayi yana ɓata kyakkyawar fuskarsa faratas. Ko da Basiru ya je ya aika yaro kiran Ummu Kulsum, sai yaron ya dawo ya ce ai bata nan. Jiya suka tafi Kaduna ita da baba. Shiru Basiru yayi takaici na cin sa. Haka ya baro ƙofar gidan yana ta wani ɗaɗɗaura fuska. Shi ala dole mai aji. Ko magana wani ya masa a hanya sai ya ɗaga hannu yana wani basarwa. In ya koma bayan gari tafkin da jama'ar ƙauyen ke ɗiban ruwa, ya samu waje ya zauna yana tunanin mafita. Ganin wankin hula zai kai shi dare, ya yanke shawarar shiryawa ya je Zaria ko da yini ɗaya ne, ya gana da abokanansa su Arif. Da wannan shawarar ya dawo gida yana shaida ma innarsa ashe Ummu ta je Kaduna. Au Kaduna ta je? Ko shi yasa ɗazun a gidan raɗin sunan Amina Rashida ke ce min ‘'yata an tafi birni? Ai ko dai inna, ni ma sai na ji duk babu daɗi da ban same ta ba. Ina ga idan Allah ya kai mu gobe zan je Kaduna na yini sai da yamma in dawo. A gaskiya ina bayan ka, ka je yadda kusan shekara ɗaya kenan muku haɗu ba, ya kamata ka je, ita ma za ta ji daɗi. Kallon inna yayi a kaikaice yana murmushi kawai, da shi kaɗai ya san fassarar kayansa. Kafin daga bisani ya amsa mata da to inna. Washe gari kam kamar gaske Basiru ya yi shiri ya wuce Kaduna. Baba har da bashi kuɗin mota, nan ko Zaria ya da zango. Ko gidan innarsa bai je ba, ya nufi gidan su Najib abokinsa. Ummu Kulsum ta ji daɗin zuwan ta Kaduna sosai, balle ga Aziza da suke kusan sa'anni. Komai tare suke yi abinsu. Baba ma washe gari ya bar gidan, don dama ba a nan yake zama ba idan ya zo. Yana da masaukinsa sai dai ya leƙo su su gaisa. Kwanan Ummu Kulsum 9 a gidan, ranar Aziza take ce mata gobe za ta koma gidan aikinta. Iyalan gidan Alhaji Sufyan sun dawo daga tafiyar da suka yi. Ummu da ke kwance tana karatun Nobel ta tashi zaune tare da ajiye book ɗin. Ban gane ba Aziza, aikin me kuma kike yi? Murmushi Aziza ta yi tana ci gaba da gugar kayanta da take yi da dutsen guga na gawayi. Ummu Kulsum, kin san rayuwa irin ta yanzu ba a zama. Balle mu rayuwa ta birni ba kamar taku ta karkara ba. Nauyi ya yi ma baba yawa, shi yasa bayan mun yi kandi na ga da zaman banza gara ko wani abu na ɗanyi.
Akwai makwabciyarmu tana nema ma yara gidan aiki, shine fa na mata magana ta sama min gidan Alhaji Sufiyan. Da ƙyar baba ya yadda na fara, ita ma sai da mama ne ta roƙonta wallahi. Nakan musu share-share da goge-goge sai kula da yaransu. Duk wata 15,000. Cikin zaro idanu Ummu ta ce, Aziza, 15,000 fa a wa'annan 'yan ayyukan kawai? Wallahi kuwa Ummu. Shi yasa su masu baba suka banni. Kuma ga alkhairi wata rana haka nan za a yi miki. Yanzu haka ɗan anko da 'yan abubuwa na kwalliyar 'ya mace ba sai na takura ma baba sun yi min ba. Da kuɗi na nake yi. A to gaskiya kam ni ma ba a bari na baya Aziza. Ni ɗin nan da kika gani an saka ranar bikina. Ga baba nauyi ya yi masa yawa shi ma. Kuma ba wani ƙarfi ne da shi ba. Kin ga insha Allah kafin daina koma gida, wallahi na samu abin taimakonsa. Haka ne wallahi Ummu Kulsum. Kuma tunda ma bikin an saka da nisa, ba sai ki zaman ki ba har sai lokacin ya matso. Kin ga kya tara ko yaya ne. Haka suka yi ta tattauna maganar. Aziza kuma na wayar mata da kai akan aikin. Daga ƙarshe suka sanar ma Inna Harira. Shiru Inna Harira ta yi tana nazarin maganar tasu. Don wannan kam dole ta tuntuɓi yayanta. Idan ya amince babu komai sai Ummu ta fara zuwa. Da daddare baba ya zo gidan bisa kiran da Baba Harira ta yi masa. Bayan sun yi hirarsu ta zumunci, sai ta zayyano masa zancen aiki da Ummu ta ce za ta yi. Da farko dai cewa ya yi a'a, sai da Inna Harira ta yi masa bayani na gamsuwa. Sannan ya fahimci maganar. Sai ma ya amince kai tsaye. Ya ce, Harira, to babu laifi. Yanzu ne na fahimci zancen naki. Idan ita Ummu Kulsum ɗin ta ga za ta iya sai ta yi. Fata na dai shine Allah ya kare su daga sharrin wasu 'ya'yan manya na rashin tarbiyya. To amin yaya, ai lamarin ne na yanzu ba sai 'ya'yan manya ke lalata yara ba. 'Ya'yan talakawan ma takadarai ne. Fatan mu dai Allah ya kare su a duk inda suka tsinci kansu. To amin ya rabbi Harira. Washe gari Inna Harira da kanta ta shiga gidan Rahine ta yi mata bayani. A sama wa Ummu gidan aiki dan Allah. Amma na mutanen kirki irin gidan da Aziza take aikin nata. Baki Rahine ta washe tana faɗa, wallahi faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama makwabtan gidansu Alhaji Sufiyan suna neman mai aiki kuma budurwa kamar dai Aziza. Kuma su ba su da damuwa. Ai ko yau ɗin nan ta shirya sai na je na nuna ta. Allah ya sa a dace. Ina mai tabbatar maki maman Aziza, yarinyar za ta ji daɗin zama gidan Alhaji Muhammad Ajiwa. Tsohon soja ne mutumin kirki wallahi. Murmushi Inna Harira ta yi tana cewa, to alhamdulillahi, babu damuwa, bara na turo miki ita kuwa. To ta yi maza kuwa ta zo mu tafi, dan ba a sakaci da irin wanga dama, kar wasu su riga mu. Sosai Aziza ta yi murna da jin gida kusa da kusa za su ringa aiki. Ko ba komai za su ga juna kullum. Ita ma Ummu ta ji daɗin hakan, don haka ta fara shiri kamar yadda Inna Harira ta sanar da ita. Ummu Kulsum na zuwa ta iska Rahine har ta gama shirinta. Don haka suka fita zuwa gidan aikin. Tunda mai Napep ya tsaya, Ummu Kulsum ta saki baki da hanci da idanu tana kallon katafaren gidan. O Allah mai rahama mai jin ƙai, ki ga gini kamar ba za a mutu ba, sai ma ka ɗauka ba hannu ne ya gina ba. Dariya Rahine ta yi saboda a fili Ummu Kulsum ta yi maganar. Kin ga mu je ciki, ke da zaki aiki a cikinsa me na santi tun yanzu? Murmushi Ummu Kulsum ta yi ta bi bayan Rahine, sai da suka gaisa da mai gadin soja sannan suka shiga ciki. Duk tsoro ya kama Ummu ganin soja. A rayuwarta tana bala'in tsoron soja da ɗan sanda wallahi. Kuma bata san dalili ba. Ita dai suna mata ƙwarjini ne kawai. Rahine ta katse ma Ummu tunani da faɗin, kin ga Ummu Kulsum, zauna a gaban fulawar can. Na shiga na shaidawa Hajiya zuwan ki sannan. Ummu Kulsum ta amsa da to. Kusan mintuna 30 da shigar Rahine sai ga ta leƙo. Ta ya fito Ummu Kulsum da hannu alamar ta zo. Tashi Ummu ta yi ta nufe ta. Dama zaman duk ya gundure ta saboda sojan mai gadin can da take hangowa. Da ƙyar numfashin Ummu ya daidaita saboda ganin daular da ke cikin falon da suka shiga. Ga wata hamshakiyar mace duk da shekaru sun ja gare ta. Hakan bai hana ta kece gayu ba tamkar za ta je biki. Duk zumuɗin Ummu na zuwa gidan aikin sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta zanna a ƙasa tamkar yadda ta ga Rahine ta yi. Muryarta har 'yan rawa take yi ta ce, Hajiya ina wuni? Mun same ku lafiya? Ji ta ba a amsa ba. Sai ta ɗago kai ta kalli Hajiyar. A zatonta bata ji bane ba. Amma sai ta yi karo da idon Hajiya na ƙare mata kallo sama da ƙasa. Kanta ta maida ƙasa ta sunkuyar. Cike da isar masu ƙasaita Hajiya Jamila ta ce, menene sunanki? Ummu ta haɗiye wani yawu da ya daskare a maƙoshinta kafin ta ce, Ummu Kulsum. Kusan minti 2 kafin Hajiya ta ce, ba laifi Rahine ta yi. Dan na lura tana da 'yar wayewar kai. Ba kamar ki dahumar yarinyar nan da kika kawo min ran nan ba. Rahine ta washe baki tana faɗin, alhamdulillahi Hajiya. A yi min afuwa da kawo waccan ɗin. Ita wannan ai ta yi karatu ba kamar waccan ba. Ya yi kawai Hajiya Jamila ta faɗa tana jawo handbag ɗinta da ke gefenta.
'Yan dubu-dubu ta jawo tana miƙawa Rahine. Ga wannan 30,000 ne. 20 kuɗin aikinta, 5 kuma ki ɗauka. 5 ɗin ki je da ita a wanke mata kai da duk abin da ya dace. Kin san ba na son ƙazanta, haka ma yarana. Zuwa gobe sai ta zo ta fara aikin ko jibi. Don ina ga gobe zan yi ni gidan biki ne. To Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya ƙara buɗi. Ki daɗe kina zamani uwar gida kuma amarya a gidan Alhaji. Ummu Kulsum dai na jin su, Hajiya ko uffan bata ce ba. Sai ma yunƙurin miƙewa da ta yi. Haka ne ya saka su ma suka miƙe suka fito. Mamaki na cin zuciyar Ummu Kulsum. Shin tun kan ma na fara aikin har an fara biya na albashi kenan? Kasa daurewa ta yi bayan sun shiga Napep ta ce, Baba wai kenan tun ma kafin mutum ya fara aiki suke fara biyan sa kuɗi. Dariya Rahine ta yi, ai Ummu Kulsum kaɗan daga halin kirki na Alhaji Muhammad Ajiwa kenan. Kin ga wannan albashin da ta baki? To abin da ya bata na tabbata ya ɗara hakan. Amma babu komai, ko hakan ma alhamdulillahi. Kafin wani lokaci sai kiga kin tara arziki. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Duk abin da suka nuna ba sa so karki. Insha Allahu baba zan kiyaye. Dan wallahi ni yanayin matar ma sai ya saka jikina sanyi. Sai na ga kamar tana da wulakanci. Ummu Kulsum kenan. Kar ki saka wannan a ranki. Ke dai kawai ki yi abin da ya kai ki. Idan har baki shiga huruminta ba, ba ki da matsala da halinta insha Allahu. Yarinyar da na kai musu kwanaki ƙazama ce. Shi yasa suka kore ta. Kuma kar ki ɗauka ki kaɗai ce mai aiki a gidan fa. A'a, akwai wasu. Sai dai ba sa bari su shiga musu sashe. Ke kuma a ciki zaki musu aiki ba kamar sauran ma'aikatan ba. Allah sarki, to Allah ya ba mu sa'a Baba Rahine. Amin yar nan. Da wannan firar suka ƙarasa gida. Sosai Inna Harira ta yi farin ciki da har an fara ba Ummu Kulsum albashi. Nan take ta kira baba ta shaida masa. Ya ce ta adana mata kuɗinta don shi babu abin da zai yi da su. A ranar Rahine ta ɗauki Ummu Kulsum ta kai ta shagon salon domin a wanke mata kai da duk abin da ya kamata wanda Hajiya ba za ta yi tsogumi ba. A ɓangaren Basiru kuwa shi ma ya isa Zaria, inda suka samu zama shi da shaƙiƙan abokansa uku, Najif, Arif da Abdul. Abdul da ke saman mota a zaune ya kalli Basiru da ke gefensa ya ce, My guy, wai ina ka je ka maƙale ne? Ana ta harka babu kai. Lokaci fa yayi da za mu afka camp. Cikin takaici Basiru ya ce, Ba za ka gane ba Abdul, ina cikin tsaka mai wuya ne wallahi. Ni ma hankali na duk yana can camp ɗin. Me ke damun ka ne? Cewar Arif da ke cikin mota amma ya buɗe murfin ya zuro ƙafafunsa waje duka. Najib na zaune daga sama shi ma. Numfashi Basiru ya sauke yana jan tsaki. Wato akwai wata yarinya tun muna ƙanana haka nake tsokanar ta. Irin budurwa ta budurwa ta ɗin nan. So a yanzu fa shine fa su Dad suka dage da sai na aure ta. Har ma sun fara kai kuɗi an tsaye da ranar aure. A tare su Najib suka ce aure? Kansa ya ɗaga masu, zuciyarsa kuma na harzuka. Abdul ya ce haba guy, dole ka yi baƙi ƙarami. To kai ya za ka yi da Suhailat ne? Ai ba ya zai yi da Suhailat za ka tambaye shi ba. Cewa za ka yi, dama yana son yarinyar yake yaudarar Suhailat. Harara Basiru ya danƙara wa Arif mai maganar. Arif, ba na son iskanci fa. A zance na na ce muku tun tana ƙarama nake tsokanar ta. Kuma tana ɗan shan wahala ne a gidansu shine fa nake nuna tausayinta. To su kuma su mom na lura sun ɗauka wani son ta nake yi har yanzu. Mafita na zo ku bani ba surutan banza ba guys. Durowa Najib ya daga saman mota ya dawo kusa da Basiru yana dafa cinyarsa. Bas kawai ka nuna musu kai fa ba son ta kake yi ba, kana da wadda kake so. Ai dai ba a ma namiji auren dole ba dai ko? Ba za ka gane ba Najib. Dad ɗina shegen taurin kai ne da shi. Yanzu da na nuna bana yi zai ma iya auro ta ya aje min ko kuma ya yi fushi da ni. A dai canza wata shawarar. Tsaki Abdul ya yi duk suka kalle sa. Sana ya ce, Ni fa ina takaicin iyaye irin su dad ɗin nan naka. Sai su ta abu kamar ba su gama wayewa ba. Ni shawara ta kawai yarinyar zaka samu ka ja mata dogon gargaɗi ko kuma mu sace ta mu ɓoye. Sai mu ga wadda za a saka ka ka aura. Kwashewa suka yi da dariya suna tafawa. Basiru ya ce, ai matsalar ba ta nan ta yi tafiya. Kuma ban san ainihin inda take ba. Kai Arif, menene shawararka? Ni gaskiya duk shawarar ko bata yi min ba. Abinda kawai nake gani in har kana son Suhailat, ka ce ta fito ku yi auren ku. Ko a gidanka sai ta ci gaba da karatunta. Su kuma su Mamsi idan suka ga ka dage ga mata ka kawo duk taurin kansu dole su yi laushi. Dai kawai ka dage akan ra'ayi ɗaya. Shawarar Arif ta yi fa, amma game da dage wasu dad kar ka yi haka. Ya bi su ta siyasa kamar yana son aure. Sauran shawarar matakin da zan ɗauka a gaba zan faɗa muku. Duk sun amince da shawarar Najib ta ƙarshe, don haka suka bar zancen a haka. Basiru bai koma ɗilo a ranar ba, sai ma wajen Suhailat ya je makaranta suka sha hirarsu har dare, sannan ya tafi gidan su Najib ya kwana. Da safe ƙanwar Najib ta zo kawo masa breakfast ta ga Basiru. Rikicewa ta yi sosai, don ba ƙaramin ɗaukar hankalinta kyawunsa ya yi ba.
A ran ta faɗi take, dama ana samun Indiyawa a cikin Hausawa haka? Samun kyawawa irin Basiru a cikin Hausawa sai an tona. Ita dai ana cewa mutum tara yake bai kai 10 ba, to za ta iya rantsewa da Basiru ya cika cif, don bata ga abin kushewa ko kaɗan a jikinsa ba. Ni ƙauna ce ta wajen hali ne kawai bai cika 10 ba. Tsaf Basiru ya lura da kallon ƙorilla da Nihal ke bin sa da shi. Shi yasa yake ta kuma kamewa yana basarwa. Ya san kyawun da Allah ya yi masa ba ƙaramin keto masa mutunci yake yi ba idan al'umma. Shi yasa yake yin alfahari da kyawun nan nasa, don shi ne ƙarfin ikonsa. Nihal dai ta zurma sosai akan son Basiru. Sai dai kunya ta sa ta yin kawaici yayin da ƙasar ranta ta ɗaura aniyar sai ta mallake sa a matsayin mijin aurenta ko ta halin ƙaƙa. Washe gari Ummu Kulsum da Aziza suka yi shirin tafiya wajen aikinsu. Inna Harira ta yi masa nasiha akan su kare mutuncin kansu tare da doguwar addu'ar kariyar Allah. Da yamma suka wuce, Aziza ta shiga gidan Alhaji Sufyan, Rahine da Ummu Kulsum suka shiga gidan Alhaji Muhammad Ajiwa. Tun daɗe suna sallama a ƙofar falon kafin aka zo aka buɗe musu. Matashiyar budurwa ce da za ta girma Ummu Kulsum kaɗan. Amma a mamakin Ummu Kulsum sai ta ga Rahine ta rusuna ta gaida ta, kuma a haife ta haifi wadda ma tafi budurwar. Ita ko sai wani ya matsaya matsan fuska take tamkar taka kashin safe. A ɗage ta ce daga ina, kuma ta san Rahine. Rahine ce ta iya bata amsa yanzu ma, don Ummu Kulsum tana da sauƙin kai, amma ta tsani wulaƙanci da raini a rayuwarta. Shi yasa tun abin da Hajiya Jamila ta yi musu jiya ya tsaya mata a rai. Tunaninta ne ya katse lokacin da Rahine ta tsungure ta. Ta sauke numfashi tana kallon ta. Dan bata san yadda aka ƙare ba, sai dai ta ji Rahina ta ce mu shiga daga ciki. Duk da Ummu Kulsum bata sani ba, za ta iya cewa yau duka yaran gidan suna nan. Don kuwa har da wadda ta kira su 'yan mata ta gani, sai yarinya da ba za ta gaza shekara 12 ba. Sai wani saurayi wanda shine za su iya shekaru daidai da Ummu ɗin. Sai kuma budurwa wadda za ta iya kai shekaru 26. Amma yau babu Hajiya a falon. A ƙasa su Ummu suka zauna daga can bakin ƙofa. Ko kallo ba su ishi yaran ba. Daga masu latsawa da laptop sai masu kallo a TV. Ganin Rahine ta gaida su, ita ma Ummu sai ta gaishe su. Sau ɗaya suka amsa. Shi ma ba su duka ba ne. Zaman kusan mintuna 20 suka yi kafin Hajiya ta sauko daga saman bene. Yau dai babu kwalliya a jikinta. Amma tana sanye da wata doguwar riga Arabian gown da ta sha duwatsu sai walƙiya take yi. Ga wani ƙamshi mai daɗi. Zama ta yi kusa da wata ƙaramar yarinya fuskar ta babu walwala. Amma idon tana kan su Ummu Kulsum tana ƙare mata kallo ta ga an mata gyaran da ta ce. Daga Ummu har Rahine gaida ta suka yi. Ta amsa su ɗaya kafin ta ɗora da faɗin. Kin dai faɗa mata aikinta a gidan nan ko? Ito Hajiya ban kai ga sanar mata ba kam. Ya tsina fuska Hajiya Jamila ta yi tana mai da kallonta ga Ummu Kulsum. Aikinki a gidan nan shine gyaran ɗaki na da duk na yaran gidan nan. Sai falon sama, ko kuma na ce miki ma sama gaba ɗaya ke za ki rinƙa gyarawa. Don a haka dai na yaba da hankalinki. Ban san kuma me ke a ranki ba. Babu 'yar aikin da ke hawa mana sama sai wadda muka yarda da ita. Amma mafi yawan ku sai ku ƙare mana da sace-sace. To ya rage ruwanki, ki riƙe amana ko ki ci. Idon Ummu ya ciko da hawaye. Muryar tana ɗan rawa ta ce, Insha Allahu Hajiya za ki same ni mai riƙe amana da riƙo da gaskiya. Allah ya sa dan masu aikin nan munafukai ne. Farkon zuwa su ta sunna kai tamkar mutanen arziki. Amma da sun sha jarmiya sai idan su ya buɗe su ta raini wallahi mamsi. Babbar budurwar ce mai magana a turmuƙe. Tana kai aya sauran yaran suka kwashe da dariya. Wadda ta buɗe musu ƙofa ta ce kai Anti Umayya. Dariya ta ɗanyi ita ma sannan ta taɓa baki. Hajiya Jamila ta katsa zancen yaran da faɗin. Ki kama kanki ko jaririn gidan nan abin girmamawa ne. Kar ki ga kin girma wasu a ciki ki ce za ki taka su. Neman arziki kika zo yi a gidansu. Babu talakan da zai zo ya kuntata min yara. Kalli abin da zan nuna miki. Idan Ummu cike da ƙwalla ta ɗago kai ta kalli Hajiya Jamila da ta fara nuna yaran da ɗan yatsa tana faɗar sunansu. Wannan sunanta Umayya, wannan Anisa, wannan Basam, wannan Buhayya. Ya rage naki ki kira su suna gatsal. Ke za ki sha wahala a wajensu. Kai kawai Ummu ta jinjina mata ta mai da kanta a ƙasa. Don ta lura wannan gidan ba su san daraja da kimar ɗan adam ba. Kuma ba wani abu ke ruɗar tunaninsu ba sai dukiyar da Allah ya azurta su da ita. Bayan Rahina ta wuce ta bar Ummu, aka kira wata mai aikin mai suna Halima. Ita ma babban mace ce, amma yadda yaran ke mata magana babu girmamawa ya ba ma Ummu Kulsum mamaki da tsoro. Ita aka ce ta je da Ummu sashen su. Tashi Ummu Kulsum ta yi ta bi ta sashen masu aiki da ke can baya. Halima ta nuna ma Ummu ɗakin da za ta zauna ita kaɗai. Sai dai ba za ta iya ba, tana jin tsoro. Don haka ta ce, Baba dan Allah idan babu damuwa ki haɗa ni da wani. Wallahi tsoro nake yi kwana ni kaɗai. Murmushi Halima ta yi ta ce, To ‘yar nan idan babu damuwa ki dawo ɗakina. Dama na baki ɗakin ne don kar na shiga haƙƙinki.
A ranar Ummu bata fara aiki ba, sai washe gari da safe. Suna yin sallar asuba Halima ta ce su je. Mamaki ne kama Ummu ta ce, "Baba, ina za mu je da farar safiyan nan?" Dariya Halima ta yi tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Ummu Kulsum kenan. Ai zancen hutu kuma ya ƙare daga gare ki. Ko da kike aikin ki ma da sauƙi. Ɗakin su Basam ne da ke zuwa makaranta kaɗai za ki gyara da safe. Shi ma ya gama bana sai Buhayya kawai. Amma dole ne ki je ki gyara falon sama da na Hajiya da na Alhaji da wuri kafin su fito. Ummu Kulsum bata ja zancen ba, ta miƙe suka tafi. Tana mai tausayin talaka a ranta. Tunda ta hau sama ta kuma jinjina da arziki na mutanen gidan. Ita dai tana aiki kamar yadda Halima ta nuna mata, zuciyarta na santi. Tsaf ta gyara falon kafin ta koma na Hajiya ta gyara, sannan na Alhaji shi ma. Duk da ta ma lura baya gidan. Bayan ta kammala ta sauko, ta iske Ladi ta gyara na ƙasa tsaf ita ma. Bata zauna ba, ta je can baya inda Halima ta ce za ta same ta. Wanke-wanke ta iske tana yi. Ta zauna tana taya ta, duk da Haliman ta ce ta bar shi. Bayan jama'ar gidan sun tashi, Ummu ta bi ɗakunan su na bacci tana gyarawa. Ta dai gurzu da aiki kam, dan duk inda suka so yadda kaya suke yi. Ita dai ta kammala. A gajiye ta rarrafa sashen su na masu aiki ta je ta ɗan kwanta. Duk da dama ta karya ita da Halima. Wannan shine tushen fara aikin aikatau na Ummu Kulsum a gidan Alhaji Muhammad Usman Ajiwa. Dan matsaloli kam tana fuskantar su bila adadin. Da gaske halayyar mutanen gidan ba sa ƙaunar talaka ya raɓe su ko da kuwa ɗan uwansu ne na jini. Ta sha ganin baƙi su zo daga can garin Ajiwa, tushen mai gidan, a wulaƙanta su idan baya nan. Amma idan yana gida za a saka 'yan aiki su tarbe su. Sannan shi kam zai tarbe su da yi musu lale marhaban cikin mutunci. Ko kaɗan ba shi da damuwa. Abinda kawai ta lura da shi, bai da sakin fuska. Koyaushe fuskarsa a tamke shi ma. Rana ɗaya ɗaya ce za ka ga fuskarsa da fara'a. Sai kuma idan 'yan uwansa sun kawo masa ziyara. Ko da yake ita Ummu bai fi so uku zuwa huɗu ba ta taɓa ganinsa ido da ido ba. Shi ma ba wani kallonsa take iya yi sosai ba. Matarsa ko da 'ya'yansa ko kaɗan ba sa haɗa sabgarsu da wanda ba su da shi. Don tsantsan wulaƙanci ba sa ganin ma'aikatan gidan da idon mutunci. 'Yar ƙaramar su ma Buhayya da Ummu ta girme ta, ba ta ɗagawa ma'aikatan gidan ƙafa ko kaɗan. Komai tsufanka in kai mata kuskure za ta iya danƙara maka zagi. In ma ta kama har da mari fuskar ka ta sha yatsu kuwa. Har kaga gidan ya natsu, masu aiki sun sami 'yancin kansu, to Alhaji Muhammad yana nan gida. Sai kuma sauran 'yan aikin sun ce akwai ɗansu na biyu a gidan da suke kira Ya Aman. Shi ma yaron gidan na mugun tsoronsa. Hatta da Amir wanda ke bi masa a cikin maza, shakkarsa yake yi, kuma Hajiya Jamila na masifar sansa. Ita dai Ummu tunda ta zo gidan bata taɓa ganinsa ba. Dan an ce soja ne, ya gaji aikin babansa ne. Yanzu haka yana zaune a garin Lagos. Dama tun fil azal ba a gidan ya taso ba. Hannun mahaifiyar Alhaji Muhammad ya tashi har ya girma, bayan rasuwarta ne ya dawo gidan da zama. Amir ma ba wani zaman gida yake yi sosai ba a farkon zuwanta, sai cikin satin nan take ganinsa kullum kullum. Sai kuma wata wadda suke kira Antinos, sunanta na gaskiya Jalila. Ita ce ke bima wanda ke zaune a Lagos. Abinda Ummu ta gaza fahimta shine tana da aure ne ko kuwa ba ta da shi, dan babba ce sosai babu laifi. Za ta iya kai shekaru 30. Yau ma ta yi matuƙar nisa a tunaninta, ta ji an shure ta da ƙafa. A firgice ta dawo hayyacinta. Amir da ke tsaye a kanta ya watsa mata harara. Ke dan uwarki baki ji ana kiran ki ba ne? Dan Allah ka yi haƙuri yaya Amir, wallahi ban ji ba ne. Ya ja dogon tsokinsa ya wuce ta. Ki je ki wanke min toilet. Kuma ko da wasa kar hannunki ya kai kan wani abu nawa na ɗakin nan. Toilet kawai na ce ki wanke min. To yaya, ta faɗa a sanyaye tana miƙewa. Ta nufi sashen samarin gidan. Shi kau ko sauraron ta bai yi ba, ya nufi motarsa. Iya tsaruwa ɗakin Amir ya tsaru. Sai ƙamshin turarensa da ya shafa ke tashi. Kamar yadda ya sharaɗanta mata, kullum iya toilet take wanke masa. Sai idan yana a ɗakin ne ya tsaya a kanta ta yi masa gyaran ɗakin gaba ɗaya. Shi buƙatarsa shi ne kar ta taɓa masa duk abin da zai iya ci. A cewarsa ƙyanƙyaminta yake ji. A duk lokacin da ake jifanta da munanan kalamai, zuciyarta takan yi ɗaci da zafi. Har ma ta faki ido ta yi kuka da tausayin talaka bawan Allah. Tsaf ta wanke toilet ɗin yana sheƙi da ƙamshi. Ta fito kenan ta ci karo da Basam. Ya fito daga ɗakinsa. Daga shi sai gajeren wando da vest. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi azamar janye idonta. Duk da Basam za su iya sa'anni da shi, hakan bai hana ta ransunawa ba ta gaishe shi. Domin haka dokar Hajiya Jamila ne, ta ce dole ne su girmama koda jariri ne da ke gidan. Cikin ɗaukar kai da shan ƙamshi, Basam ya ce, "Ke je ki ce ma Kuku a kawo min breakfast yanzun nan. Sannan ki dawo ki gyara min ɗaki na." To, Ummu ta amsa masa kanta a ƙasa.
Zuciyarta na ƙunar wannan ƙasƙanci. Kamar yadda ya umarce ta, haka ta nufi kicin. Jude Kuku na ta aikin haɗa abincin rana da rera waƙarsa irin tasa ta coci. Yana ganin ta ya faɗaɗa murmushinsa da faɗin, "Ummu Kulsum, kai ne?" ‘Yar dariya ta yi, saboda yadda yake faɗin sunanta abin na matuƙar bata dariya. Har ta gaji da gyara masa ma. Ta gyara tsayuwarta tana faɗin, "Ni ce Oga Jude, sannu da aiki." "Yau wanka Ummu Kulsum, me kake buƙata?" "A'a, dama yaya Basam ne ya ce na karɓa masa breakfast ɗinsa."
A nan zan ɗiga ma wannan shiri aya. A madadin gidan Hausa Novel, ni Abdulrahim Mustapha ke cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da mun ɗaura.